Bari mu fara da Malam Abdulkarim. Ban sani ba ma ko kana da labarin cewar saboda wannan ukuba da 'yan NEPA suke, 'yan wuta suke gasa wa mutane, ya sa fadar shugaban ƙasa ta ce abin ba na ƙara ba ne, bari ta nema wa kanta mafita. Ta ce a zo a saka mata bila, aka ware kuɗi har miliyan 10, biliyan ba ma miliyan ba, biliyan 10 a saka wa bila wuta, kamar yadda shi wannan mai rahoto, mai bayani yake faɗa kenan.
Biliyan.
Kowa kuma sai ya san, wato kowa ya iya allansa sai ya wanke. Me za ka ce?
Wato abu ne na takaici da alhini, saboda me? Saboda idan muka duba shi shugabanmu Bola Ahmed Tinubu, akwai matakan da ya ɗauka tun daga hawansa kujerar da ya ɗare na shugabancin ƙasar nan da suke nuna cewa watakila sai mun rinƙa yi muna nusantar da shi kan nauyin da yake wuyan shi. Na farko dai, idan aka duba daga shigowar shi ofis, sai ya cire tallafin man fetur. Wannan abu da ya sai ba 'yan ƙasa da suka bashi wato irin uzuri na kan watakila gyara ne za a samu saboda abubuwa za su haɓaka da yadda za a samu ci gaba a ƙasa baki ɗaya. To da ya tashi taka rawar tashi, sai ya nuna mana cewa wato abu ne na sha'awa na wasu daga ƙasashen waje da suke son su ƙaƙaba mana abubuwan da su suke tunanin shine maslaha a gare mu. Ya ɗauka ya hau. Takaici na farko kenan. Takaici na biyu, me ya haifar wannan zare tallafi da ya yi? Shine matsanani da matsatsi na rayuwa. To kuma idan har an samu rara daga wannan abu da ya yi na zanya wannan abu nan tallafi da ya yi, abun da ɗan Najeriya zai so ya gani shine an samu abubuwa kamar na ci gaba irin samun wutar lantarki.
Gaskiya.
To sai ya kasance idan ka duba sai ka ga shi shugaban ƙasa yana tunanin cewa ya shigo wannan ofis ne domin ya taimaka ma kanshi, duk da yake mai ɗakin shi ta ce a'a, mu ba in kun zaɓe mu ba dukiyar ku muke nema, muna da dukiyar mu alhamdulillah, in kun zaɓe mu aiki za mu muku. To sai ya kasance da dukiyar ƙasa ya sai sabon jirgi, da dukiyar ƙasa ya sai sabon jirgin ruwa wanda yake bai watakila har ya mutu bai zai je ya shige shi ba, na biliyan 5. Yana nan yanzu an aje shi bai kowa aikin komai. Motar shi ma wai wanda aka yi bulletproof biliyan 1 ake sayanta. To yanzu kuma wai ya ɗauko biliyan 10 ya ce wai a sa mashi sola.
Sola.
Duk da yake ya yi ma 'yan Najeriya alkawarin cewa cikin shekara 4 zan gyara muku harkan wuta.
Wutar lantarki.
Idan kuma ban gyara muku ba, to na zo neman ƙuri'a ku kar ku bani.
Ƙuri'a ku karo na biyu.
To kuma a ce kana cikin shekara 2 daga shekara 4 nan da ka ɗauki wannan, a ce ka ɗauki matakin cewa a sa maka wutar lantarkin sola a fadarka ta biliyan 10. Shin wai ina waɗanda suke ya kamata su taka mai birki suke? Saboda ni a gaskiya ban ga ta inda za a yi a fito da wannan kuɗin wai da sanin 'yan majalisunmu da suke wai wakiltarmu aka yi wannan ta'asa ba. Wannan abin ya kamata a ce duk wanda ya ba da goyon baya aka yi wannan abin, ya kamata a yi masa tur, a masa wato barin alatsi ne, saboda a gaskiya babu wani abin da za a yi na cin zalunci irin wannan abu.
Tofin alatsi ne.
Kai da za ka yi kawo mutane maslaha yadda za a samu sauƙin rayuwa, kai da taka rayuwar kawai kake duba.
Gaskiyar magana. Sauƙin rayuwa haka ne.
Wannan ba shugabanci ba ne ko kaɗan.
Haka.